Assalamu alaikum. Wannan dan uwa tambaya yake yi, dan Allah sau nawa Allah ya yi rantsuwa a cikin Alkur'ani mai girma, kuma ya ce ya duba Google ma bai samu amsa ba. To dan uwa, barka dai. To abin da ka ne ka tambayi Google bai baka amsa ba, to ai kaga mu ƙananan almajirai sai dai mu ƙara ma haske akai. Kuma ina ga shi Google ai kaman wata kasuwa ce ko jaka ce zan ce, ai abin da aka saka a ciki in ka je ka nema dole shi zaka samu. In ka nema abin da ba a saka a ciki ba, kila ba za ka same shi ba. Abubuwan da mutane suke rubuce-rubuce akan website da shafukansu suke tattarawa suke ajiyewa, to shine in kai searching akan abu sai su riƙa nuna maka. Haka nake fahimta, ban da masaniya sosai akan harkar wannan abun. To lallai Allah ya rantsuwa a cikin Alkur'ani mai girma, rantsuwa kala daban-daban. Ai wannan babban aiki ne sosai, akramukallahu, saboda rantsuwar da Allah ya a cikin Alkur'ani ta kasu kaso daban-daban. Akwai inda Allah da kansa ma ya rantse da kansa, akwai inda Allah ya rantse da Alkur'ani. Akwai gurare da yawa irin su Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Kaga Allah ya rantse da Alkur'ani ne ko wa innahu laqur'anun karim. Wannan lamun lamul qasami ce, rantsuwa ce. Akwai irin su abin nan Qaf wal Qur'anil Majid, shi ma haka rantsuwa ne da Alqur'ani. Akwai inda Allah ya rantse da manzon Allah ma da rayuwarsa, la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. So rantsuwa ta kasu kaso daban-daban. Akwai guraren da Allah yana rantsuwa da kansa ma, ya kai wannan guda takwas ake cewa. Sannan akwai guraren da Allah yake rantsuwa da wasu makalukat din. Za ka ga yanzu akwai surorin da Allah yake buɗe su da wawun, sun kai guda 17, amma mafiya yawan su zaka samu rantsuwa Allah yake yi. Ka gane, irin su was sama'i zatir raja'i, irin su was sama'i wa tariq, irin su wal laili idza ya gaishe misali, irin su wadduha, duka wannan wawul kasami ne ko haka suke cewa. Duka kaga rantsuwa ce Allah yake yi. Irin su misali irin su wasafati safa, irin su wan nazi'ati, irin su wal adiyati. Kaga Allah ya rantse da doki lokacin da suke fita yaƙi ɗin nan, wal adiyati dhabha fal muriyati qadhan, irin wannan. To dukan su nau'i ne na rantsuwa kala daban-daban. To idan ka tashi in ka tashi zaka bincike akan abin da yake da faɗi, to zaka ɗauke shi ne musamman a cikin Qur'ani, zaka ɗauke shi ne daki daki. Duk abin da kaga wani ya faɗa ya ce maka wannan su kaza ne a Qur'ani, to bincike aka gano su ai. Saboda haka in ka ta nema abu ka rasa shi, to sai ka zauna da kanka kai da abokanka, sai ku zauna ku yi tsarin da za ku fitar da shi. Haka ake yi. Misali yanzu sai ku ɗauko sauka, in kuna yin tukuri ne sai kuna bi a hankali kuna warewa irin nau'in rantsuwa kaza ga adadin zuwanta. In ka gama warewa, ka gama warewa, to in ka samu abokinka da yake da ra'ayin bincike a cikin abubuwa na Qur'ani, sai ka bashi labari ka ce to ka bincika abu kaza, ka samu guda kaza. Idan shi ma mai bincike ne zai ce maka tabbas eh ya taɓa bincikawa kuma kaza ya samu. Haka ake yi. Yanzu kwanaki muna ta magana akan alif ja, to haka muka bi aka bi daki daki sai da muka fitar da shi alif ja a cikin Qur'ani. So duk in ka tambayi wani malami sai ya ce maka bai da labarin alif ja, sai muka ce to ai ya kamata mu zauna a fitar da shi, muka samu 9,000 da wani abu. To haka ake bi daki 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 sai a fitar da abu. Ka gane ko? So da haka ka aje Google a gefe, in ka fitar da shi adadi kaza ne, to sai ka zo misali in kana da website akan Google, sai ka zo misali ka rubuta, to misali ko da Hausa, ka ce adadin rantsuwar da Allah ya a cikin Qur'ani, sai ka ware su daki daki. Allah ya rantse da halitta iri kaza, misali kamar duwatsu, kaga akwai irin su waɗuri sini, kaga Allah ya rantse da shi misali. Kaga sai ka ware makalukat, ka ware wasu abubuwa, ka ce Allah ya rantse da Qur'ani a cikin Alqur'ani sau kaza, sai ka ware su ga guraren. Ka ce Allah ya rantse da abu kaza, shi ma sai ka ware su. Akwai rantsuwa ma da kafirai ne suke yin ta kuma tana cikin Alqur'ani. Kaga kamar mutanen Annabi Musa, wannan masu sihirin nan da suka zo su za su yi sihiri, sai da suka yi rantsuwa da girman Fir'auna wai za su yi nasara ko fa alqaw hibalahum wa isyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnul ghalibuna. In ka duba Muyassar za ka ga ya ce za ka ga yana bayani cewa suka rantse da izzar Fir'auna cewa za su yi nasara akan Annabi Musa. To kaga wannan rantsuwa ce da kafirai ne suke yin ta. To haka kuma irin su a cikin maganar Allah akwai irin su, akwai lamul qasami tana nan da yawa, irin su latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, irin su misali latajidanna ashaddan nasi adawatan. Duk kaga wannan lamul qasami ce. Mutum kuma yana buƙatar gaskiya a zurfi sosai akan abin da ya shafi tafsiri kafin ka iya ware irin wannan karatun, ka ware cewa wannan gurin ga Allah ya yi rantsuwa da abu kaza, ga Allah ya yi rantsuwa da abu kaza, ka ware su. Gaskiya mutum dole sai ya samu tamakkuni sosai a cikin abin da ya shafi tafsiri gaskiya. To kaga mu kuma ƙananan almajirai ne. Saboda haka gaskiya akramukallah wannan babban aiki ne sosai. Sannan kaga irin su akwai irin su ya halifu na billahi ma qalu, kaga wannan halfu ne shi ma sai ka ware su daban, irin wannan layin su daban. A gane ko? To Allah dai ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani, Allah kuma ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.